Assalamu alaikum, suna na Fuadu Umar, kuna sauraron mu live on Qibla FM. Da zu mun yi sallama, mun samu wani technical difficulties, gashi mun sake sallama kuma. Wani quick magana ne. Sheikh Dr. Osman Nuhu Sharubutu, wato shugaban musulmai na ƙasar Ghana kenan, shine Chief Imam, da kuma Sheikh Yahya Lamin, dan shi ne kuma babban almajirin shi ne. Ina ce report ya nuna a jiya matan Sheikh Yahya Amin Allah ya mata rasuwa. To an gayyace Sheikh Nuhu Sharubutu, babban limamu, an kai delegation, aka je aka bukace ya zo ya yi mata sallan gawa. Wai shi babban limamu ya kiya, ya ce ba zai yi ba. Ta wannan magana ya sa mutane ana cece kuce. In ka bi koyi na dai tsakanin al'umman musulmai, musamman kuma cikin Ghana, suna cece kuce, kowa na tofa albarkacin bakinsa. Amma shin ya kamata da je mata sallan nan? Dole ne je mata sallan nan? Koya magana yake? Open discussion ne, za a ba da ra'ayi ne. Wanda yake ra'ayin ya yi maka, fine, in bai maka ba, kana da naka. Let's go yanzu nan ke. Na'am, gabanin mu ci gaba kuma, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. A kan wannan site akwai shirye-shirye mu kala-kala, ko nambobi mu da ake dakawa ya kira duk lokacin da muke muna shirin. Kana da wani contribution, you welcome, za ka kira ka zo ka faɗi. Na farko, akwai dogon tarihi tsakanin Sheikh Yahya Lamin da kuma baban shi a Sheikh Imam Nuhu Sharubutu. Dogon tarihi ne wanda yake ni ba zan shiga cikin tarihin nan ba, domin akwai wasu mutane masu karambani, in ka zo in za su samu inda za su shiga, sai su ce kai ba ka san tarihin ba, bari mu gaya maka tarihin na. Wani ya kira ka ta kasa yana so ya ci maka kaza wance. To masanan tarihin nan, abin da ya faru jiya da yau, mu kuma mun shaida, mu kuma mun san tarihin nan. Shi yasa in ka zauna za ka zo ka yi karambani kamar kai ka san tarihi 1960 kaza, 1970 kaza, 19 whatever, to ba shi kamo ba, ba shi muke buƙata ba. To da aka yi rasuwa, matan Sheikh Yahya Lamin ta rasu. According to information, wai Sheikh Yahya Lamin ya aika delegation su tafi wurin baban shi, babban limamu Sheikh Nuhu Sharubutu, Osman Nuhu Sharubutu, a gaya mishi matan dan shi, almajirin shi, ta kwanta, Allah ya kira ta, amma ya zo ya yi mata sallan gawa. To magana da muke ji suna da yawa. Cikin maganan, wai babban limamu da haka kawo wannan maganan, shi ya reject, ya ce ba zai tafi ba. Banda ya ce ba zai tafi ba, wai ya ce yanzu aka san yana da muhimmanci ko wani magana to that extent, yanzu ake neman shi, ba zai je ba. Ta magana da muke ji kenan, ya ce ba zai je ba. To akan haka, wai Sheikh Yahya Lamin, babban almajirin Chief Imam, wai shi ya saya ya yi ma matan shi sallan gawa, domin baban shi, malamin shi, ya reject, ya ce ba zai yi ba. Shi saya yi sallan gawan. Ta mutane da dama suna magana, wasu suka ce wai babban limamu ya yi kuskure, ya bari wato zafin da yake jin jikin shi ya hana shi ya yi abin da ya kamata, in ji wasu. Domin suka ce wai rasuwa ka yi, in aka yi rasuwa kuma ko menene kana tausayawa, kana aji shi gefe. Amma wasu suka ce wai imam ya ke ajiyewa gefe, ya keep abin nan personal, ya sa kuma ya ki zuwa yi sallan gawan. To da ni da kai dai ba mu na cikin ɗakin nan da aka yi wannan abin. Na farko kenan. Shin imamu bai da lafiya ne, yana da lafiya ne? Ba mu sani ba. Amma waɗanda suke yada maganan suka ce wai waɗanda suka je delegation sun nuna cewa kaman da lafiyan shi, amma ya reject, ya ce bai yi. To in aka sa kan based on wannan, ya kamata da ya je sallan gawan ko bai kamata ba? Wasu suka ce bai kamata ba, in ji wasu, wai domin imamu ya ce tsakanin shi da danshi akwai matsala.
Akwai saɓani, ya bukaci ɗan shi Sheikh Yahya Lamin ya zo kuma ya bashi haƙuri. Wai tun da bai ba da haƙuri ba, ko da matan shi ne ta rasu, imamu na da dama ya ce bai zuwa. Wai na da dama ya ce bai zuwa, ji wasu kenan. To gaskiya wannan ra'ayin wasu nan akwai matsala. Mutuwa fa yana kan kowa, sa'an nan kuma wani abu ne da yake in ya faru yana unite mutane, yana kawo mutane together, yana sa mutane kuma su tausaya ma juna, su yafe ma juna. To kan wannan fahimtar nan da na expect kamar imam ya yi haƙuri, ko da akwai wani saɓani ne, ya tafi wannan zaman nan, ya je wannan wurin, ya halarce wannan taron, ya yi ma matan Sheikh Yahya Lamin sallan gawan da ya yi beautiful, da tarihi ya nuna wani abu great. Amma rejection nan, inda haka na abin ya faru, tarihi ya record wannan abin na kuma bai look good, bai look good, bai look good. Domin in ka duba, mutuwa ne aka yi, shi aka request wani abu haka nan. To abin da muka ji kuma cikin information da yake to Kibla FM, wai matan Sheikh Yahya Lamin da ta kwanta ciwo ba ta da lafiya, tana nan kwance kan gadon jinya da wani alama dai kamar rai na hannun Allah. To wai akwai cikin matayen Chief Imam waɗanda suka tafi wurin Sheikh Yahya Lamin, suka je suka gan shi, suka ce ya yi ƙoƙari ya zo ya ba baban shi haƙuri. Ta wannan information nan, wai Sheikh Yahya Lamin ya ce wannan magana yana ba shi mamaki, domin tsakanin shi da baban shi ba fada, bai da wani problem da shi. Sai sa menene wannan ban hakurin da suka ce je ba shi? Sa'an nan kuma washe tunasar da su, Sheikh Halami ne ce musu, kuna gidan nan kuna ganni ina zuwa wurin nan ina ziyaran shi kowane lokaci, in na zo ku ke gaya mini, wasu cikin ku na gaya mini ba shi nan, ko a ya yi bacci. Sannan Sheikh Yahya Lamin ya zauna kan kujera wai for hours, yana ya zauna wani lokaci har dare ya yi, bai gan baban shi, bai gan malamin shi, shi tashi ya wuce. Shi yana cewa kaman wannan duka according to him bai samani ana gaya ma baban shi ba, domin inda ana gaya ma baban shi maybe bai samu wannan impression. That's according to information nan wanda ana gaya mishi ne, don ina zuwa all the time, ina zuwa. Shi yasa da wannan rasuwa ya faru, ban sani ba ne ko dai sun samu wani hint ne kaman an samu irin wannan situation, shi yasa ne aka je aka yi mishi wannan magana cewa ya je ba da haƙuri. Who knows? Who knows? Ban sani ba. Amma mun aje wannan duka gefe. Wannan ƙananan maganganu nan duka wani abu ne da yake yana da faɗi. Amma mu zo kan fiyayyen halitta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, inda shi ne me zai yi? Ya je sallan gawan? Mu doke shi inda cikin sahabban shi ne aka ba shi wannan gayyata ya zo yi sallan ga, ya je yi ko bai yi? Abinda inda manzan Allah ya yi, to da shi ne za mu yi fata a ce Chief Imam Sheikh Nuhu Sharubutu shi kuma ya yi, shi ne kuma za a expect ya yi. In this case, mutane da dama suka ce da manzan Allah da sahabin ya je mishi sallah, ko da ya yi hushi da shi ne, ya je ya mishi sallah ko ya yi ma matan shi sallan gawa, ya je yi. To nan suka ce wai ya kamata Chief Imam Ya kara haƙuri ko da akwai abin da ke damun shi, na ya kamata ya je ya ba da sallan gawan. Ko ya kamata ya je. To amma akwai need kuma mu fahimci Chief Imam bawan Allah ne da yake wani lokaci kafin ka kai gare shi ku yi magana, ka bi kan mutane kala-kala. Ta wani lokaci wasu mutane ne aka ce wasu za su hana kama, balantana ka kai kan shi ka gaya mishi abin da ya kamata ya ji ko ka faɗi mishi abin da zai yi consider ko bai consider, wasu su hana ka. Yasa in magana ya fita sha ja ce Chief Imam ya hana ka ko a yi magana nan on behalf of Chief Imam. Amma at the end of the day nan wasu wa'annan mutane element na around him wasu ke hana wasu ababen. Could it be kamar cikinsu suka hana ya je ba da sallan gawan ga? We don't know. Ba mu sani ba. In cikinsu ne ko dai a'a shi da kanshi ne. Domin delegations na wannan delegation da suka je, wasu sun ce shi da kanshi ya reject, ya ce yanzu ake neman shi. Da ya ce a za a ba shi haƙuri, all this time akwai problem, sun yi wani abu kan shi, yanzu ake neman abin da ya faɗi kenan. Very abin nan gaskiya yana da wanga in ka ji wannan maganan nan. Yana da haka hakan ga. Yana da haka haka. Amma ba shakka wanga manya-manya bayin Allah element da dama suna around su. Bangarori nan duka waɗanda yake su ba su son zaman lafiya tsakaninsu. Sun zo da rige wasu muridai, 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 muridan shaidanai zalla da ba su son zaman lafiya tsakanin manyan malumman nan. Abin da yake za ya yi ko za su yi su yi ɓangarorin da zai ƙarfafa zumunci. Ka ga an samu wasu elementin da yake sun sa wani manyan-manyan hulunansu da su ba su zama a yi wannan abin da ba su so. Ba su so ko da an ce an yi rasuwa ne ko menene, sun yi su doki interestin su, su block wasu abubuwan da ya kamata a yi wanda yake ya taimaka wurin wato samun wato wani settlement ko wani forgiveness ya zo. Element ne sun yi yadda za su yi su bar abin bai yiwa. Ki duba wanga tarihin ga yanzu abin ga da ya faru, an je an yi ma bauyan Allah nan wankan gawa, an yi mata sallan gawa, mijinta Sheikh Halami ya mata sallan gawa, an je an bisa ta, baya a komo kuma a zo a gyara wani abu, baya a komo a zo a undo abin nan a yi shi any other way. Yanzu wannan element na inda suna da hannu ciki, me suka achieve cikin wannan? Shi ne tambayar fa. Don wanda yake kana da hannu ciki, me ka achieve? Ka tambaye kanka wannan question. Kai sarkin kaza ne, kana nan kana cikin masu haka haka, yadda za a yi ku ka san menene ku kai kaza, kuna ba ku son peace, ba ku son zaman lafiya. Yanzu wannan interested parties nan da suka ensure kaman ba samu an yi abin da ya kamata a yi domin a zo together ba, me suka samu yanzu? Me suka achieve? Shine tambayan nan. Nothing. Zero. Inda Chief Imam ya tafi wurin wato bison ya yi mata sallan gawa, da wannan dole an achieve something. Wannan lokaci nan an achieve something domin me? Positive thing ne, abu mai kyau ne a yi, amma bayan an yi ba. Kila wasu dalilai na nan da yake ya sha bamban da wannan information da ke fito wannan. Maybe. Maybe. If not, then kagan ba achieve anything ba. Nothing, zero, completely zero. Wasu mutanen da yake su ba su su fada gaskiya fa. In wani magana na nan gaskiya karara, su ba su su fada wani, domin jini na hannunsu. Amma wasu kuma sun yi faɗi gaskiya nan su aje magana yadda ya kamata. Inda na ji Chief Imam ya tafi wurin nan, da na ji daɗi, da na ji daɗi, hankali na kwanta.
Domin positive thing ne to do. Haka kuma da bai samu ya jin ba, zai buɗe ma wasu selfish element dama su doki wannan kuma su promote wannan rarrabuwan nan, su promote wannan na ce kace nan, abin ya continue haka nan, a ce wai shi da almajirin shi da dan shi suna da problem. Wannan ya kara ƙarfafa wannan maganan nan. Sai sa wani element na me suka achieve? Nothing, zero, zero. Ba su achieve wani abu ba, ba su achieve komai ba. Shi dai su zo kuma yanzu suna rigima, suna yawo WhatsApp group to WhatsApp group. Wasu sun san tarihi, suna gaba mutane tarihi, za su koro maka tarihi, ya kamata ka yi kaza, ya kamata a yi menene. Kai kai, wannan ba batun tarihi ba ne. Wani magana wani san tarihi da sauran da sauransu. Chief Imam ya fi ka sanin tarihi tsakanin shi da danshi. Kai wani abu za ka zo kana yawo da shi wai kai tarihi ku ba ku sani ba ne, inda na koro muku ne menene kun gane menene. Shi ya sani, dan shi ya sani. Inda kaman Sheikh Yahya Lamin cikin zuciyan shi ya yadda kamar akwai fada ko saɓani tsakanin shi da Chief Imam, da ina da imani ba zai aika delegation a je a gaya mishi rasuwar matan shi ba, balantana ya invite shi kamar shi ya zo yi sallan gawan, da bai yi. Common sense ne o, wannan common sense ne. Magana ne da yake bai take zurfi, ka yi tunanin zurfi ta sama-sama na ka gano. Inda ya yarda ko wani abu ne, da bai take wannan steps nan. Amma bai da wannan fahimta, ba shi tare da shi kaman shi da baban shi suna da problem ko wani fada. Amma in dai baban shi ya ce akwai wani problem, shi kuma time and time and time again wai bai san problem nan ba. Listen, to abin da ke da ban mamaki da ban kunya ne, wasu mutane sun ce maka, "Eh, akwai problem, akwai problem." In kana son ka kama munafincinsu da game-gamensu daga shedantakansu, ka ce ma mai shi za ka kunna mishi video, ka doki wayanka ka kunna video ka aje kan mai shi ya koro maka problemin nan. Mai shi a ce maka shine sarki kaza, shine sarki kaza, shine malam kaza, shi ya san problem. Ta kasa ya maka daɗin baki, ya koro maka abin da zai sa kai kuma ka doki wani ɓangare, kana duba wani ɓangare na haka. Amma ta kasa za su ta yi wannan abin nan. Kai da kake son ka gane gaskiya, ka ce ma mashin za ka kunna video kan shi ya koro wanga matsalan da ya ce ya san yana nan tsakanin Sheikh Yahya Lamin da Chief Imam, in ya isa, in dai abin yana exist ko dai in dai haka nan ne ko gaskiya ne, shi ya sani, ya koro. Kaga mai shi sai ce maka a shi ba zai yi magana kan wani video ba, amma kai ya yi faɗi maka domin yana son kai ka gane ni, kai dai ka je ka faɗi kaza. To abin da kai zai zo faɗi maka, ka zo kana faɗi wannan duka shara ne, shara ne. Inda ba shara ba ne, abu mai kyau ne, da shi kanshi wanda ke koro makan ya fito zai faɗi, yayi bold zai faɗi. Amma me yasa shan kaman waɗanda suke wannan kulle-kullen da suke yada wasu kararai ba su yadda a gansu kan video kamar su suke yi, su suke kawo na rarrabuwan nan tsakanin baba da dan? Shi yasa she su ta gama yara ce, ni zan gaya muku ne, ku na gan kuna magana ba ku san abin ba, to bari yi muku bayani. Haka suke yin. Mai shi ya kira kai na maka surutu surutu. Fadima mai shi ka ce za ka dibiya shi kan bidiyo ya zo ya yi magana ya fada wannan maganganun nan, bai yawa. To wurin nan ka san mai shi nan yana cikin wanda suke yada maganganu karya karya ta kasa wanda ba gaskiya ciki, wanda kuma yana taimaka ma rarrabuwan nan. Yanda ni nake kama mutane kenan. Yanda mutum ka kama mini, ko za ka koro mini wani tarihi, ko za ka zo ka gwada mini wani information da ban sani ba, kai kana so gwada kaman ku ka sani, kai ka san tarihin nan, ku ka sa abin da ke ciki, kai ko to yanzu kai da ka sani nan, za mu sa video kanka ka zo ka koro. Mai shi she gudu pa pa pa, she gudu, ya ce shi dai ba zai ya ba, shi dai ba zai. Karya ne, karya ne, domin ya san karya ne. Amma kai Kai ne wanda yake ya doke ka, baka sa da kake ciki ba, sai shai baka wannan kararain nan, kai ka je ka yada karya, kai ka je kana wani maganganu. Wannan maganan nan shi mai shin ya sani sarai kaman in ka je ka yi zai gyara ɓangaren element ire-iren shi da suke da wani fahimtar da suke push irin wani magana cikin case in nan. Sai ka je kana wannan aiki na indirectly, baka san shi kake yi nan ba, shi pushing ka. Amma ce ma shi shi da kanshi ya zo yi, shi kasa. In bai shi kuma na neman mafita, shi ya ce a kasa mu muridai a ba mu magana, shi manya ba mu izini. Karyan banza. Ba su son su faɗi gaskiya, ba su son su faɗi gaskiya. A kasa mu muridai a ba mu magana, shi dai an ba mu izini. Sai wa baka izini? Sai wa ya baka izini? Eh, baka magana in ka san gaskiya, baka ka bari sha an baka izini. Kada kake yi domin abin da kake to inda za ka gane kamar karya suke yi, da kake koro ma wani tsakanin kai da shi kan WhatsApp, kan waya, kake koro mishi abin da kai ka ce baka ka faɗi fili don ba baka izini ba. Da kake koro mishi personally nan, waye baka izini ka koro ma mishi? Inda za ka gane kamar mayaudara ne, makaryata ne. Kaga nan ganga ya doki wai shi muridi ne, ka san bai yi magana ba da izinin shehun shi ba, sai Shehu ya ba shi izini ya yi magana. Amma ya manta maganan guda-gudan yake koro maka kan wayan nau, shi yake koro maka. Amma da ka ce zo koro duniya ji, sai ce shehun shi bai ba shi izini ba ya yi magana game da abin ba. A nan inda kana bin umarnin shehunka ne, me yasa kake koro mini nan ganga? Bi ma'ana kana koro mini wannan lokacin nan ne domin karin challenging ka, in ce ka fito ka zo ka faɗi mu ji ko ka faɗi inda gaskiya ne. Sai ka ce shehunka ya bai baka izini ka yi maganan ba. In bai baka izini ka yi maganan ba, ya kai ka zo wuri na kana faɗi min ta kasa? Ya kai ka zo kana koro mini abin ta kasa? Shi ya baka izini ka kira ni? In dai shi ya baka izini ka yi magana da ni ta kasa, to ya baka izini duniya su ji kenan. Amma in ka tambaye shi, a ai bai bani izini magana da kai kasa ba, ni dai na yi tunanin gan kamar kai mutumin kirki ne, kana son ka gane gaskiya, ina son ka gane gaskiyan, shi yasa nake so in gaya maka. A in ka zo ka gaya ma mutan duniya kuma su ma gaskiya kake son su gane, kana son su gane gaskiya ne ko dai a su da yawa na baka son su gane gaskiya, ni kawai kake son gane gaskiya. There you have it. Game nan ke nawo. Shi yasa waɗannan mutanen da yake suna kikkirawa wasu sun san wani abu, suna son su explain maka wani abu, ka gane tarihi wani abu, ka san kaza kaza, don karya ne. Abin da za ka yi ne, mai shi ce zai maka karambani, yana son kai abin da ka gan karara, abin da ka shaida da idanunka, abin da yake gashi ya faru, ba wai ya faru wani shekara 30 balle wani ya zo muna karambani ya ce ku ba ku san abin ba domin lokacin nan kai yaro kankani ne, kai kaza ne. Wani ya ce maka ya faru 50 years ago. A'a, abu ya faru jiya jiyan ga, ka shaida ka gani. Amma in za ka ba da independent view ka, shi wani ya zo ce ah, baka san maganan ba, bari yi maka bayani. Ka gani games nan kenan. Daga wurin nan mai shi ya hana ka faɗin gaskiya kan abin da ka gani ka shaida, ya hana ka kenan da wani wai shi ya san tarihi zai maka magana tarihi. Shi za ka yi magana da kafin ka kare, in ya gama da kai manipulating ka, sai ka karbo karyan da ya baka nan wasu tarihi ne, sai ka zo kana a yada wannan abin nan. Alhali ga abin da kai ka shaida wannan ka aje gefe, wani shakki ya zo kan WhatsApp wai ya kawo maka tarihi. Ina hankalin keke? Abin da ka shaida da idonka, ido da ido, kunni da kunni, da wanda wani zai zo kira ka kan WhatsApp bai zo koro maka, ba ka san hawa ba ka san sauka ba, wanne ne za ka kai saya tsakaninka da Allah ka yi magana kan shi? In kana da ƙwaƙwalwa, dole wanda yake ka shaida ka ji, wanda yake zamanin ka aka yi, kana kai wani bincike ka tabbatar. Amma shi wani zai kama kan WhatsApp yana maka hakan ga left and right. That's one of the problems. Nan Kibla FM muna faɗin gaskiya komin dacin gaskiyan nan. Sheikh Dr. Usman Nuhu Sharubutu, Allah ya bashi yawancin rai, Allah ya bashi lafiya, Allah ya kara mishi haƙuri. Sheikh Yahya Lamin shi kuma Allah ya bashi yawancin rai da lafiya, Allah ya kara mishi haƙuri.
Tarihin da aka yi jiya, gaskiya yana da unfortunate, wanda aka ce an gayyace babban limamin kasa, shugaban musulmi na Ghana, ya zo ya yi sallan gawa, washe ya kiya ce bai zuwa. To, duk wanda yake kayan murna kamar bai te ba, tambayan da muke yi maka, reward nawa ne rashin zuwan da ya yi? Me ya kara maka? Menene amfanin rashin zuwa yi sallan nan? Ni ban sani ban, kai ka sani ka ga muna. Amma ba shakka inda ya je ya yi sallan gawan ne, in ka tambaye ni menene reward nan, zan ce maka Ubangiji ya bashi lada, domin zuwa ka yi magawa sallah aikin lada ne. Zuwa ka je ka tsaya sahu a yi magawa sallah aikin lada ne. To kai kuma da kake celebrate, kake murna kaman bai ti ba, rashin zuwan nan, ka zo ka gaya muna lada nawa ke ciki. Shi ne tambaya na. Suna na Fuadu Umar. Until the next presentation, mun zo mun samu lokaci mu zo mu yi magana da kyau. Wannan kaɗan ne, ba mu yi ma sanarwa ba, mun dai fito ne muka yi magana kaɗan. Mun dai fito ne, amma jita-jitan nan yana da yawa, yana da yawa. Shi za na ce mutum ka base kan abin da kake fata na alkhairi da abin da ka shaida, ba abin da wani ne zai kama ka kasa yana ta masa maka wai ka ajiye abin da kake faɗi. Wannan shi zai koro maka tarihi, shi zai gaya maka abin da ke kasa da kai baka sani ba. Daga nan ya shiga ga cikin wannan aikin su nan, sun je suna kana taimakawa ana yin abin da bai kamata ba. Ku stay safe, na ce muku salam.